لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Laraba 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 12 ga watan uku shekara 2025. Wannan kuma shine ƙasar na 94 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata a wannan makaranta ta mai tarin albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya, da fatan Allah ida nufi, Allah shige, Allah gafarta malam, in kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Taken karatun Alƙur'ani, mu'jizar mu'jizoji. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce: assalamu alaikum malam, ibada da fatan alkhairi. Da Allah malam, zan iya bin sallar tarawihi a gida? Saboda daga gida, daga ɗaki na ina jin sallar gaba ɗaya. A ko dai ki sallar ki a ɗaki ki ko ki zo masallaci, domin ita sallah tana sharɗi sai sahu ya haɗu tukuna. Ina fata an fahimci wannan abin. Da haka abin da ya fi dacewa da ke shine ko dai ki sallar ki a gida ko kuma ke taho masallaci a sallah da ke. Wannan kuma cewa ta: assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin mijin da yake cewa matarsa zai sake ta, har ya ce yayanta zai sake ta, idan kuma ta yi ɗan wani laifi kaɗan sai ya ce mata ta fita, ta fita mana idan ta gaji da zaman auren? To malam, don Allah menene hukunci? Na gode. Don Allah a taya ni addu'a, idan zaman auren shine mafita mafi alkhairi, Allah tabbatar da shi. Dan ba shi ne alkhairi ba, Allah ya kawo mafita kenan ko? To wannan maganu da shi wanda miji ke faɗa, in ya tabbata da ta faɗa ɗin cewa yana yawan cewa zai sake ta, zai sake ta, zai sake ta, wannan har yanzu bai zama saki ba tukuna, cewa zai sake ta. To inda magana take za a kalla shine cewa idan ya ce mata, idan ta laifi ce ta tafi mana in ta gaji da zaman auren, to a nan wajen zai zama lafazi ne na saki wanda ke ba sarihi ba, kuma lafazin mu'allaq. Idan ta tafin nan, to a nan yanzu matsalar sai an sake, don yana iya ɗaukan saki wannan maganar. In ta gaji da zaman auren, ma'ana in saki take so, wannan yana ɗaukar wannan maganar, to ta tafi mana. To idan ta tafi ɗin, to a nan wajen za alƙali zai tsare shi, me yake nufi da wannan magana? In ya ce tsawa yake mata don kar ta fita, ba nufin shi saki ba, sai a ce to shikenan, tana na matan shi. Sai ce ai shi sanda yana nufin in ta fita sakin yake nufi, to kuma saki ya faru kenan tsakaninsu.
Da akwai tafsiri ne tsakanin matsala ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka yanzu kai tsaye ba za a ce saki ne wannan ba saki ba, sai an zauna da shi wannan miji tukuna an magana da shi. Sannan cewa da yake yawan yi zai sake ta, sake ta. To namiji dai haka kurin, to akwai dai murɗa-murɗan mutane, wani murɗaɗɗen mutum ne gaskiya. To amma zama ya daɗi kawai miji ya ringa cewa zai saki matar shi, ina ganin kamar ba haka ba zai yiwu ba. Haka kurin ana zauna kawai saboda ta mai girki ya ji daɗi kawai sai ce zai sake ta. A koko ya dawo kasuwa shi kiran ta aishi jaka ta cire mai takalmi tana mai addu'a barka zuwa sai ce zai sake ta. A ko kuma ta taro maman shi ta mata wanki ta share mata ɗaki sai ce zai sake ta. Eh? Ban ji ba. To akwai wani abu kenan ko? Na rashin jin daɗi ko? To a gyara wannan abin rashin jin daɗin mana. Ko mu ci abu? Da haka ba za a zargi mijin kai tsaye ba, ba za a yabe shi ba. Abin da kenan shine mace ta yi ƙoƙari iyayinta ta gyara alaƙarta da miji. Mun faɗo ta magana ta gaskiya shine akwai namijin da yake murɗa-murɗa, wani abu bai burge shi. Wata ma sai dai ta jira ta jira sarauta Allah ido kawai. In ta yi nan ya ce ta yi can, in ta zauna ce ta zauna, in ta miƙe ce ta miƙe. Wannan wata jarabawa ce kuma a rayuwa ita ma. To amma dai haka kun ka ji mutum na cewa zai saki matar shi, zai sake ta in ta ga, to wallahi akwai dalili. A yi ƙoƙari a magance wannan, a jaraba a gani. Wannan addu'a da ta nema cewa in auren alkhairi ne Allah tabbatar, to muna mata addu'a din. Amma abin da muke nuna mutane shine in ka ji mace ta fara wannan abun, ta fara tunanin kashe auren ne. Kana ji ta fara tunanin kashe auren kenan. To ina gudun kar ta amfani da magana ta ta ce malam ma ya ce. A haba malam, ai mutanen Allah rufa asiri akwai su da zura mutane. To kake amfani da kalma ta akan wannan abun. Abin da muke cewa shine ki fasa shawarar kashe auren a halin in dai ba abin ya kai munin da zai taɓa miki addini da mutuncinki ba. Ki ƙoƙari ki gyara wa'ancan matsalolin da yake sa mai gida yake cewa zai saki, zai saki din. In kuma kin fito din, Allah ya ga dama ya baki miji da wuri, in bai ga dama bai daɗe bai baki ba. Ke shekara 10 kina gidanku, sai kin gwammace ma mene gara wancan faɗin da kuke a gidan ya fi maki sauƙi. Wata ma har ta mutu ba ta sake aure ba sakamakon ta kashe wannan auren. Da haka ku ringa lissafi a cikin abun za ku yi. Haka mu ba ma goyon bayan saki. Ga matan nan birjik a gari suna nema, kullum addu'a suke cewa ai masu, kullum masu addu'a suna nan, wanda ba su samu sun yi ba da wanda ma sun yi sun fito kuma suna nan, yake na ƙoƙarin kashewa. Ina fatan fahimta. Amma ba shi da addini, bai da kula da addini, yana cin mutuncin iyayenki, yana kaza wasu abubuwa. Wannan kuma abubuwa ne malamai sun jinda abubuwan da yake mace ita na dama ta yi saki ko kuma ya zama fasiki, fasikancin shi da ya bayyana da wasu abubuwa da ya wanda shi malamai suka ce mace ta iya neman saki sakamakon haka din. Amma shawarar mu shine ku gyara, Allah samu dace. Idan ma bai yi ba, kya iya kai ƙara gidansu ga abin da yake maki. To wannan kuma tunatarwa ne, takarda ta uku game da kwamitin koko masu taimaka tattar tallafi na marayu, cewa ana nan ana yi, wadda ta zo da nata kuɗin da abubuwan da 'yan atamfofinta dai ba fa tsofaffi ba, sabuwa da ake zuwa kasuwa su. Ina fatan fahimta. To sai a ba su, Allah ba da lada. Muna cin suratul anbiya'i, a inda ajiye muka karkare karatu game da kissar annabi na farko da Allah ya kira sunan shi a wannan sura ɗin, shine Annabi Ibrahim, da fafata da yi da kafaran zamaninsa, daga ciki har da mahaifinsa, da yadda kuma suka yi nufin kashe shi Ta hanyar ƙona shi da wuta, Allah ya sa masa mafita da yadda ya bar garin da danginsa gaba ɗaya, ƙaurace musu, ya tafi inda yake tsammanin zai samu damar bauta Allah Maɗaukakin sarki, da shi da ɗan uwansa Annabi Lut da matarsa. Da ƙarshe Allah ya bashi mene? Zuri'a ɗayyiba, ya sa annabta da littafai a cikin zuri'a shi suke. Sannan kuma 'ya'yan nashi Allah ya sa zama shiriyu masu shirye da mutane. Domin tabbatar da wannan ni'ima da Allah ba sai Allah ce wa auhayna ilaihim fi'l khairati wa iqamas salati wa ita'iz zakati. Mun masu wahayin aikata alkhairai da tsayar da sallah da ba da zakka. Wa kanu lana khashi'ina abidina, sun kasance masu yawan bauta a gare mu, inji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kissa annabi na farko kenan da Allah ya ba mu a cikin wannan sura ɗin, Suratul Anbiya. Yau za mu tashi kissa ta biyu wadda ke da alaƙa da ta farko ɗin, insha Allah ta'ala, inda Allah ya ce wa Lutan atayna hukman wa ilma. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Na'am. Allah ce wa Lutan, haka nan ka ambaci annabi Lut, atainahu hukman wa ilma, wanda mun bashi al-hukm. Shi ne wanda suka ce al-hukm da aka ba annabi Lut shine annubuwa, an bashi annabta. Shine atainahu hukman, mun bashi annabta. Wai kun ka ce al-hukm shine da aka bashi, an bashi iya tantance zare da abawa, tsakuwa da tsaba, ma'ana wajen hukunci idan an kawo cases yana iya tantance hukunce-hukunce. Wa ilman, Allah ce kuma ba shi ilimi, shine al-ma'rifatu bi ahkamid din al-islami, sannan hukunce-hukuncen addinin musulunci Allah ba annabi Lut. Na fata kun fahimci wannan abin. Sanin mene? Hukunce-hukuncen addinin musulunci Allah ya ba shi. Allah ce wa najjaynahu, mun tseratar da shi annabi Lut, min alqaryati allati kanat ta'mal khaba'ith, daga alƙaryar nan da ta kasance tana aikata miyagun ayyuka. Al-khaba'ith jam'i na khabitha. Al-khabitha hiya al-ma'siya, shine saba Allah madaukakin sarki, miyagun ayyuka. To alƙaryar da ya zauna a gare ta shi kuma sai ba a sa'a ba, sai zama su ta'mal khaba'ith, suna aikata miyagun ayyuka ne 'yan garin annabi Lut. Yanzu bayan ya taho can wajen, a lokacin suka baro garinsu Kan'an. Kan'an ai tana Iraki ne ko? Eh, da suka gudo suka bar suna tafiya, to shi sai ya zama Allah ya sauke annabi Lut a ina? Wani gari. Shi kuma ina jin can nan da wajen ƙasa, wajajen ƙasashen Larabawa wannan ne, domin ƙasar da Allah ya kifar da ita suna nan. Har shi ne sai Allah ya ce yake faɗa cikin suratul Safat ko inna aswala yadmurun alaiha musbihina wa bil laili afala taqiluna, cewa ƙasar da aka kifar da mutane annabi Lut tana nan, ruwa ne ya zama baki kirin gashi nan a wajen. Annabi ma in yaje zai wuce wajen yakan ce mutane su wuce a guje. An fahimta? So wannan gari da ya sauka shi annabi Lut sai zama suna miyagun ayyuka, ta amalu khaba'is, suna aikata miyagun laifuka. Babba daga ciki akwai mene? Akwai aikin luwaɗi, namiji na neman namiji. Daga cin miyagun aikin mutane annabi Lut, namiji ga mata da Allah ya halitta, shine har yi faɗa wata sura, wa tadharuna ma khalaqa Allahu lakum, ko sai ku bar abin da Allah ta muku dan biyan bukatun ku, sai ku je ku samu namiji.
To suna ga cin miyagun aikinsu, kuma ba sa ma jin kunya, ba sa ɓoyewa, ba sa ma jin kunya. Kamar da muke gani a wannan zamanin, akwai wani yaro kwanaki da ƴan uwan suna cewa eh, su ƴaƴan manyan gida ne, suka kama suka mai dukan tsaya, suka ɗauka kuma a bidiyo suka yaɗa duniya. An ni ban ma san shi ba sai wannan kadiya din. Fitowa yana cewa shi ba abin da yake so a rayuwar shi, ya faɗo kalmomi da mara daɗi kawai. Daga ciki shine shi ga ana saduwa da shi a bidiyo fa yasa yaɗa duniya, ga hoton shi. Ni ina mamaki wani ƙarfin halin fa, mutum ya faɗi magana ta saɓo da muni ya ɗauka kuma ya yaɗa a duniya. Wace irin jur'a ce wannan? Suka kama suka mai mene? Suka mai dukan tsiya, suka ƙwace waya. To mutanen Annabi Lut, daga cikin fitinar da suke ciki shine namiji ya nemi namiji, by extension mata su nemi mata kenan. Daga cikin laifin da suke wa Allah, al-khaba'ith din, shine irin harbi da robali ɗin nan ko kuma basusa. Idan mutum ya wuce bako, sai a samu robali da dutse cak, sai a harbe shi, sai ya ɗora hannu haka da wago, sai a ƙalƙace mai da dariya, sai dai Allah ya sai gudu. Yanzu dai ba a wannan sosai, amma muna yara mun tashi mun ga ana wannan abin. Amma a lokacin abin da aka yi fiwo shine an fi wa arna irin mata masu sa wando ko siket a wancan lokacin. Ai a lokacin baya ai laifi ne in kika shigo anguwa da siket ko da wando. Yanzu yara su koma gefe, a naɗa robali, a samu wata kwaba waya da sai ga mace har jini na fashewa, ta yi tsalle, yara su gudu, ai dariya. To su a can manya ke yi, mutanen Annabi Lut. Ina fata kun fahimci wannan abu. Daga cikin khaba'is da suke shine mene? Akwai fashi, a tara mutum a ƙwace kuɗinsa, sannan da yin gargaɗi ga duk kowa shigo garin kai saurari Annabi Lut a wa'azinsa, da dai miyagun ayyuka da mutanen Annabi Lut suka kasance suna alkhaba'is, manya-manyan laifuffuka, miyagun laifuka da kasance suna yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To wannan khaba'is ɗin da suke shine sai Allah ce wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'is. Mun tseratar da shi daga alƙaryar nan da ke aikata miyagun laifuffuka. Me faru kenan? Taruwar wa'yance laifuffukan su suka yi warantin, suka hukunta aka halakar da mene? Wannan garin kenan. Kun gane? Alkhaba'is da suke aikatawa shi ya hukunta mene? Allah ya fushi da su. Allah ya fushi da su. Annabi Ibrahim yana Palestine, aka turo mala'ikun da su halakar da mutanen Annabi Lut. Suka biya gida Annabi. Lokacin Ibrahim bai taɓa haihuwa ba. I'm sorry, lokacin yana da mata Saratu, ita ba taɓa haihuwa ba. Lokacin kuma ta ɗan fajin ɗan kishi kishi da mun taɓa muku tarihinta a nan wajen. Ta zo, ya zo Annabi Ibrahim, daga ina kuke? Mala'iku suka ce ai an aike mu gidan Annabi Lut ne, a garin Annabi Lut. In muka je kuma za mu halakar daga garin gaba ɗaya. Nan take Annabi Ibrahim sai ce inna fiha Luta, in su mutanen gari sun laifi za halaka shi, kuma fa min Lut mai ai akwai Lut, su ci albarkacin shi mana. Allah, mala'iku suka ce ai in al'amarin Allah zo ba a janyewa, amma ka kwantar da hankalinka dangane da Lutu, za mu tseratar da shi da iyalansa, amma ban da matar shi. Da shi da iyalansa za su tsira, ban da wane? Ban da matar shi. Me yasa? Saboda ita ma shegiyar gari ce. Kun fahimta? Shi yana can yana saƙa ne, a nan gefe tana warwarewa. Annabi Lut idan ya baƙin mutane da gari, an ji wani malami mai wa'azi, an yi gayya an zo duba shi, in ta ga maza ne sai ta koma yadda malamai ke cewa can ɗaki. Dama ta haɗa baki da mutanen gari, sai ta hura wuta, sai ya ya tashi. To an san Annabi Lut ya baƙi kenan, sai mutanen garin zo gaba ɗaya, abin zai baka tausayi. Annabi Lut ya ta fama da su. To wannan karan mala'iku suka gaya mashi cewa za su halakar Annabi Lut, Annabi Ibrahim ya fara ja'in ja da su.
Annabi Allah malaka suka ce mashi, Ibrahim, kana da tausayi da rahama a cikin ka ƙyale wani abun. Ai al'amarin Allah ya zo, an gama halakar da mutanen garin za a yi. Nan take kuma suka bashi, to kai ma dai ana maka bishara, matarka Saratu dai wance wajen shekara 80, to kuma za ta haihu. Dama tana can irin abin da kuke mata ɗin, an yi baƙi ko sai ta koma bai labule ta ɗin kasa kunne, me ake cewa mutanen kenan. Ina fatan fahimta. Tana can tana jin abin da ake tattaunawa. Sai aka ce Ibrahim, to kai ma muna maka bishara, matarka Saratu za ta haihu kuma. Ai fasakkat waja, sai ta haka, ni ɗan nan shekara 80. Ina fatan fahimta. Ta mari fuskarta. Ina fatan fahimta. Tana mamaki. Allah ce sai mula Allah ce, a ta'ajabi da min amrillahi, Saratu, kina mamaki al'amarin Allah ne? Ai bai kamata ta yi mamaki ba. Ke da ka ɗauki mijinki aka jefa a wutar da ba zuwa kusa da ita, bai ƙone ba, bai mutu ba. An nuna mu, an gama nuna muku aya. Ke da wani basara ke je zai taɓa ki ya kama kadandanewa zai mutu, sai da kika addu'a. Ai ki aya ta gama faruwa a gare ki. Wannan ma mai sauƙi ne kawai ya Sara. Wato mun gode Allah jama'a. Wallahi muna farin ciki da ya zama Allah shine Ubangijinmu, Allah kuma sa muka imani da shi. Wato duk wani alkhairi ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga dai mu bayin shi ne, amma da little abin da muka yi na alkhairi sai Allah ya yaba mana. Azumi muke yanzu a wata, a shekara 12, inda ya garaba sai ce wata 12 kullum azumi za a yi. Amma wata ɗayan nan da ya ce mu yi, a wata ɗin ma aka cin baki da lafiya ki aji, in kin tafiya ki aji, ciki ki aje, shayarwa, abubuwa ga su nan. Amma sai ce zai ba mu aljanna ɗan wannan abin da za mu yi, zai gafarta mana, zai mana kaza. Wace irin rahama ce shi daga sun suna Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ina fatan fahimta. Al-Ghaffur kuma Al-Wadud. Saratu mata ce da ta yi wata bajimta, shi sa Allah bai manta da ita ba. Suna zaune da mijinta bai taɓa haihuwa ba, shi ne wane? Annabi Ibrahim. Wancan sarki da ya latsa ta bata latsu ba, sai ba ta mene? Sai ba ta baiwa yarinya yan matashiya, ya ce ga wannan ta kamar ke kyakkyawan mata, bai kamata a ce kina hidima ba, duk ga hannunki na yi takanta, ina irin ku bai kamata a ce sabis ya kamata an gama kuwa ko kun ga sabis ba, ga yana baki ta ringa maki aiki. Da ta gane kyakkyawa sai ce, to kai Ibrahim, ka gani ban taɓa haihuwa, wani ne ba da haihuwa, ga wannan yare mai mu samu haihuwa da ita, na baka ita. Ke cibir ku aka yi sa Ibrahim sai ya samu ciki, ya samu ɗa da Hajara. Ina fatan fahimta. Hajara ne. Kicibir aka samu haihuwa da Hajara, baiwar wa kenan? Saratu da tabawa. To dan Allah zaki yi haka ke? Eh, a ya salafiya ce baki wallahi. Ko ba haka ba? Nan a nan ma akwai salafiyancin, ba wai a sallah kawai da hijabi ne salafiyancin kawai ba ko? Yawa ba bayi. To ko ba bayi zaki dan bashi kuɗi ki dan hada ya cika je auro ko? Eh? Ki dan sai da yan kwanukan ki da su Samirin ce, to ga wannan je ka hada kai wani auren, tunda mu Allah bai ba mu haihuwa ba. Ban ji ba. Ban ji ba. Ba susa.
Masu musu aiki, masu musu
Masu aiki a gidajensu. Kai Bashir, baka nemi shiri ba. Wai a ba yariyar ki aiki a gidanki, wai ce aure ta. Ana yi. Ke din da kanki ba da shawara ai haka din? Shi dai yana yi ko? Amma ba haram yayi ba ko? Ana barin halas dan kunya. Allah rufa asiri. Daka Ibrahim alaihi salatu wassalam shikenan Saratu da Hajara ta haihu, shikenan ita kuma nan nan da yaro. In Saratu ansa sai kuma ce a bata ita ma a ba ɗanta za ta abin nan. A'a, Ke ba ki san ba dan ni ba ba a samu dan ba kaza kaza. Sai wani abin shiga tsakaninsa da Saratu da Hajara. Shi yasa Allah ce a'a, ba za a yi wannan mata ta yi wa Allah sanda kowa ya ki Annabi Ibrahim, ita ta imani da shi, kuma ta da tafi da shi, ta bar danginta da iyayenta da komai akan Annabi Ibrahim. Kun gane kwan da nake nufi? Ta haƙura da komai saboda wani annabin Allah, kuma akan addinin Allah. Kuma wani abu shine ta zama afifa. Kun gane afifa? Mai kamun kai da tsare mutuncinta. In wace ta samu wancan basarake, katan basaraken gari, ai mantawa ta da Ibrahim, ba haka ba ne ba? Amma ya latsa ta maza ta addu'a, ya Allah, wannan kaka bashi, Allah kaka bashi nasara a kaina. Yana zuwa sai makarkale zai mutu. Ta ce to kuma na fari ya mutu fa wannan dari da Ibrahim mun shiga uku. Ta yi addu'a, ta yi Allah, ya Allah kaka bari ya mutu, dan ga Allah ya miƙar da shi. So uku yana attempt, ita ma tana addu'a ba ta fasa ba. Kaga kenan matsaloli ba in muna addu'a ba fasa ake ba, continuity ne abin. Kar ki taba cewa na yi addu'a, na yi addu'a, har yanzu shiru. Kar ki taba yin haka. Cikin ku akwai masu wannan tunanin, wai ita tsammanta tun ta fara addu'a daga yau zuwa jibi gata nan da sati ɗaya buƙata ta biya. In Allah ga dama yanzu ki sai Allah ya amsa. Ai ba wa Allah dole. In bai ga dama ba fa, sai ki shekarar kina baki gani ba. Mai yiwuwa ma sai ban baki dare za ki gani wallahi. Da aka saru ta yi addu'a, ta yi addu'a nan da nan. To almuhimmu shine bayan ta gama wannan ɗin, kaga ta na zo tana da iffa, malamai suka ce kamun kai. Ba wani ado da kwalliya da mace ke da shi irin abu guda biyu. Abu na farko kunya. Fitsara bai dacewa da ya mace. Ko kalla da kyau, ko da tana gan ta burge ta abin nan, kullum da kyau abin bai mace fitsara bai mata kyau. Duk macen da ke barin rabin kirjinta a waje da rabin bayanta a waje, ta matsa kwankwasanta, ta fidda dukkan surunta, ta zo tana iskanci a gari, ku je ku kalla ku gani, za ka abin baya da kyau. Kawai ta zama Farisa ce lil fusaq, ta zama kamar wata barewa ce a daji, zakuna sun yi kanta kawai shikenan. Bayan shekara 10 tana wannan abun, duk masu tunkararta suna neman fasikanci da ta, ana jin daɗin magana da ita, duk sun yi ritaya. Kula da kyau, duk za su je sai su koma don wata kuma sabuwa yar cakaras. In ta kira hello wane, sai ce ni ba ina aiki, ba na son irin kira kira. Da kuma fa idan ya ɗauka sai ya lankwashe murya, shi ma sai ya gyara zama. Yanzu tana kira sai sa ta mene busy, number busy. In ta kira wannan ya zame, in ta kira wannan ya zame. Yanzu kuma jikin ya fara saki, sai ta fara mene neman kuɗin da za ta cike wannan nadara, wannan 'yan matancin da ji da take. Dole ta ringa siyan mai mai tsada inda fata ba ta yaushi ba, dole ta ringa siyan atamfa mai tsada, dole sai kaza, sai ta mane wahala. Ka je ka ga wannan wahala suke fama da ita, ba sa ji ne. Idan mace ta zama fitsararriya, kula dan ta je idan ta girma ba wanda ke alfahari da ita. Idan zama iska ce, ana nuna ta a fim, ana nuna ta ana cewa ai wacce babu dama. Idan ɗanta ya girma zai alfahari da ita? Eh, zai ce ai mama na ita ta fito a fim kaza. Zai faɗa haka? Ai mama na ita ce kaza a lokaci kaza, su suke tsula tsiya a garin nan, manyan alhazan nan duk su suke abin nan. Ba zai faɗa ba. In ana faɗa mai zai ji haushi, sai ma zai ɓoye a wurin jama'a, bai sai ce ita ce maman shi ba. Yana jana cewa ka Allah wani zuwanci ita ce kike yadda ke tafiya malam kamar wata ba abin da ba ka a wacce dai Allah wanda ba samar ya san ƙoshe dole shiru kuma dan ya tada rikici me zai ita ta yi. To abu na farko da ya kamata mace ta kula da shi yau duk cikin dai karatu ne, shine kunya. Bai kamata a ce a samu mace fitsararra ba, musamman musulma, musamman mai zuwa makaranta. Wani abin da kuke yi, yarinya sai ki je ki ɗakin mamanki, kuma iyayen kuna kallon su, Sai ta in ta kulliya ta juya ta muskuta baki, ta ɗauki nan ta juya ta muskuta, ce wannan ce wannan wance menene, ha wai tana sana me sunan shi ma salfi ne kaza kaza. To shikenan ƴan mata ne ba ku da dama. Wai shikenan fa ina ruwan solo biyu mata ba ku dama. An jima sai ga hotonta a cikin Facebook yana yawo, sai ga hotonta da an magana to ke wance daga ɗaukan hoton suke ta ɗora a duniya ana ta kallo, yan ku hoton yayi kyau. Suna yin haka matan wanda ba daidai ba ne haka. To ballantana wata za ta zo ta ɗauki, za ta ɗauka bidiyon tana wani maganganu na batsa da iskanci, kuma ga hotonta ga kuma ga uwarta da ubanta da kakanta, an san garinsu. Wallahi tallahi sai kin da na san wannan abu. Da haka ku kula da 'ya'yanku, in ba ta kama dole buƙata ta kama ba, yarinya a batta da waya kira kawai, a kira ta ta kira. Amma akwai wanda takan kama tana university misali, ko tana high institution, za a bata assignment, za ta bincike da kaza da kaza, kuma Allah bai kawo miji da wuri ba. To sai ki ringa kina kula. Allah ji kamala Albani da rahama ya ce abin da ya kamata sai ki ringa yi, kai uban ma kada uba ku da ɗawainiya ku kaɗai, uba ya ringa ɗauka wayarta ya duba ke me password ɗinki, duba mu gani, ya bincika ya bincika menene. To yaran suna da wani wayo da ilimi da suke shi akan wannan waya wanda mafi maza mutane ba su da shi yanzu. Kun gane? Akwai folder da suke kirkira su ɓoye duk shegantakar su, kai in ka shiga baka suka ganta ba. Za ga folder, ga folder amma empty. To ka kuma tona in faɗi wani sirri kuma na banza. Sai ka shiga ɗaya ka buɗe folder, sai ka buɗe su 15 baka komai ba, sai ka ce nan babu komai. Ashe ana 16n ta aje abubuwan ta ciki. Ina fatan fahimta. Babban abu na farko shine wallahi ku kiyaye ko kowa ƴaƴanku kunya. Mutane sun zo ba kaya a jikinta, ke da iwa ba ka mace ki sa kayan ki cike, ba kya ganin ga mutane a waje kaza, ki ringa koya mata wannan abu. Ina fatan fahimta. A wani kawunta ya zo, cousin ya zo, ta je ta ɗara jiki, ke sauka ba ga namiji ba ne, an ce ana mata tsawa, ba a haka. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk irin wannan sai kun kokoye su. Da iyayenmu abin mamaki ba su iya karatun nan da mu muka iya ba, amma wannan ya zauna a kwakwalansu sun iya. Abin mamaki, dan ni dai ina mamaki wannan lamari. Za ka samu mace bata iya bukatunta bai wuce sabbi ba, ke ko har da li'irabi ke iya da takhariji, amma yadda ta iya tarbiyya ke baki iya ba. Abin da ban mamaki gaskiya. Duk abin da ke rusa tarbiyya sun san shi, da an yi za su ce a ba zai yi ba. Ko kun lura da idan ba manki te baki kika zo kika zauna, in aka balla maki wata harara harara kawai ba tsumagiya, ke kin san kin yi ba daidai ba, gobe in suka zo ba za ki zo ki zauna ba. Eh, ban ji ba. Yanzu ba har da sa baki ko? To me yasa kuke barin su har da sa baki abin da bai shafe ta ba? San yaya ko? To kun gani? Ku gyara. An ce nagari na kowa mugun sai mai shi. Abu na farko da satar fuskantar shi take shine tana da kunya. Abu na gaba da yafi mace yafi kyau ga mace shine iffa, kama mutuncin kai. Kama mutuncin kai ya zama budurwa mace ko budurwa ko bazawara ko wace mata ce, kar ta bar wani ya taba jikinta ba mijinta ba. Wannan ba ado da ya fi mace kyau irin dan din kin shafa wannan kin sa kaya duk aikin banza ne idan baki kiyaye wannan abubuwan guda biyu ba. Amma ki ma afifa, to sai Allah tsare maki, ya tsare mutuncin kamar da Saratu ta kula da mutuncin kanta, ba ta zama ballagaza ba. Wannan dan ya bata kuɗi shikenan ta bi shi ɗaki, wancan ma yau da ta bi shi ɗaki, kamar da muke ganin 'yan mata da suna yanzu, kuma da sakacin iyaye maza da mata. Yanzu ba azumi ya kusa ba, sallah ta kusa, to yanzu ana na an fara shirya tsula yadda za a tsula da sallah. An fara shirin irin tsiyar da za a yi. Kai ba ka ce azumi aka yi ba. Madadin azumi la'allakum tattaquna, a samu tsoron Allah.
Sai ka samu wata sun fara ai a azum ba ake shirya bala'in da za a yi. Ina fatan fahimta. Tana da samari guda biyar, kuma kowane tana so ta gamsar da shi, ta nuna cewa ita tashi ce. Yana da 'yan mata guda kaza. Aikin kenan malam. Babu iffa, sakaci ya yawa. Ta je ta same shi a ɗaki, ta je ta yi wannan ya to ina za ki je? Zan je nan tun jikun kuma zan biya waje kaza. To sai an dawo a dai kula shi kenan. Ko 'yan mata ku kiyaye. Mazan nan ba a gani, aibin bai bayyana a cikin maza, mata ne suke bayyana a cikinsu. Idan namiji ya zina da mace ba a gani, amma ita in tsautsaye ya faɗa cikin lamarin sai a gani. Ta jawo kanta abin kunya, ta jawo mene kuma iyayenta da dangi duk abin kunya. Su zo ba dama su yi magana cikin mutane, a je a gyara gida. Alhamdulillah mu gidanmu dai ba a taɓa cikin shege ba. Ba kuma yadda kaka iya. Ina fatan fahimci wannan abu. Na ba ku labarin wani yaro. Wata ran ina nan wata masallaci, na zo nan masallaci yana ta bi na, nace kai in tambaya ce ka tambayi wasu malama, ai ba ni kaɗai malami a wajen nan ba. Na haɗa shi da wani. Na je na ga abin da ashe yana ta jira na dai. Ko same ni cewa ya ce da Allah malam, wai da gaske ne hadisi an ce annabi ya ce wai idan mutum ya kashe kanshi to za a mai azaba a lahira da abin da ya kashe kanshi ɗin nan, ko da kuma yana dalilin da ya sa kashe kanshi din? Na ce ha, washin tambaya ce wannan. Ce ƙwarai da gaske akwai wani dalilin da sa mutum ya kashe kanshi ne in ba wajen jihadi ba? Jihadi ma ba kake kashe kanka ba, sai dai a kashe ka. Shi an ce wai kaza kaza ce. Na ce kai eh, billahi lazi duk abin da ka ji a duniya, billahi in ka je lahira irin tunanin to bala'in da zaka tarya fi na duniya ɗin nan. Na fara jawo mai ayoyi da hadisai, ina mai wa'azi, ina mai wa'azi. Yaro ya shiru, jikin shi sanyi, saurayi garjeji ya fi ni tsawo haka da jiki, cikin sanyi. Na ce ina fahimta ba wani kake tambaya da kai kake kanka tambaya, don da a fuskar kana ganin akwai damuwa. Ya ce eh. Na ce to kai mai zafi haka? Ya shiru, sai ce to. Ya ce shi matsalar shi ta farko shi ne shi fa bai da uba. Kamar ya baka da uba, ba ka san da ke wasu mutu ko kuma. Ya ce bai da uba. Ya ce yadda ka ji haka ɗin haka ne. Ya ce uwar shi ‘yar Adamawa ce, mutuniyar Adamawa. Gidansu irin gidajen kyawun 'yan matan nan ne haka. Abinda suka tashi shine kawai wannan ya zo ya ɗauka ya tafi da ita, haka ake irin a nan garin akwai irin wannan gidajen. Ya ce ana haka mamai ta samu cikin shi, surutu ya yawa a gari, sai ta bar garin ta ba a san inda ta ba, ashe Kano ta taho. Ya ce a nan Kano ta zo ta rayu da shi, ta haife shi a nan Kano ya girma, suna tare da ita, kuma da ƙarshe Allah ya mata rasuwa. Shi ne ya tafi gari, ya tafi wani gari Damaturu, ya je Kongo, ya ce ya haddace Ƙur'ani, kuma na ji Ƙur'ani a bakin shi sosai. Ya ce ya haddace Ƙur'ani har musaffa yana yi, ya kaza ya kaza, ya kuma koyi ɗinkin huluna. Ya ce tina yana samun kuɗi ya fara tara jari, shi ne fara zuwa Abuja. Ya ce ya tara jari sun fi nawa ne ko wajen miliyan 2 na je gaya min kuɗin jarin da ya fara samu. Ya ce to ya taho wata ran da dare ga waje kaza, duk na san wajen da ke faɗa Abuja. Ya taho to kuma na san wajen dama da haɗari nan ba na in dare ya riga ya yi, in kana hawa mota a nan wajen za ka bi hanyar Kubuwa ko abin nan, dama kana cikin haɗari. In dai ina ina ne kawo ka tafi, in ka wasa watan gawo ka za gani ko a turo ka a ƙwace. Ya ce aka ƙwace wayan shi, aka ƙwace hulunan nashi da komai da komai, an ƙwace jari, ya dawo zero kenan. Da shi yana ganin wannan kuɗi fara samu za su zama mai uwa da uba. Shi ne sai taho da sassafe ya tafi banki ya matsa ya kula. Ya ce to shi bai damu da huluna da waya da suka ƙwace, domin ya sai yana da kuɗi a cikin account ɗin shi. Ya taho ya zo ya wannan, ya zo ya kulle, sai ya tadda gaba ɗaya an kwashe kuɗin gaba ɗaya. Ba waya ba komai an ƙwace. Shi ne ce shi ya rasa shi har yana nema ya sabo, to shi me yayi ne? Da haka shi ne yake ya to zai wuce gari ne, shi zai wuce can garinsu can Damaturu, dan a can ya fi sanin jama'a tun da can ya hada. Shi ne sai ya tsaya kawai ke ganin shi Duniyar nan ma dai to ga ya rabu da ita kawai ya huta. Na ce to me za ka yi? Ce wai zai sha maganin kwari ne, maganin bera zai kashe kanshi. Na ce hala yana jikinka? Ya ce eh. Wallahi kaman wasa yana haka sai zaro wani mai girin da fari na bi akwai bera a jiki haka, maganin bera, sai miƙo min shi haka. Na ce za ka yi kashe kanka za ka yi? Sai to ai shi yanzu tun da ya ji wa'azi ya bari insha Allah ta'ala. Aka jawo hankali, aka jawo hankali, aka yi mai nisiyoyi da abin da iya da dabarbaru da hikima dai. Na ɗan samu abin da bayan ce to ga wannan, ka je ka hau mota ka tafi can garin naku, baka san abin da Allah ya jima ka gaba ba. Yanzu wannan wata jarabawa ce da yawa Allah kan jaraba mu dan ta zama tsari na zuwa inda ya fi mana. Ku lura da wannan, duka a muna kallon wannan abin. Da yawa za a jaraba ka dan ta zama ka mene? Ta zama ka tsari. Kun fahimci abin ko? Shikenan. Ce ya gode, na bashi lamba, na ce duk inda ke ringa kira na. Kwanaki ma ya kira ni, ya ce zai na can da matar ɗin. Na ce ka je tana ka ka ci gaba da Allah zai azurta ka da abin nan. Wahalar sha doga wannan labari. Wannan yaro fa ya girma har da Qur'ani, amma zai kashe kan. Babbar damuwa shine bai da uba. Babbar damuwa shine mene? Bai da uba. Ko ga mu waye zai ji daɗin ya ce ai tashi bai da uba? Wallahi ko mahaukaci ne uban nan ga a ce ga kaga wancan shine uban ka mahaukacin. Ka ringa zuwa ka kamo shi ka mai wanka ka dan kace kana neman albarka. In an ce ina uban ka ce gashi nan wani mahaukaci. Billahi yafi a ce ina uba ka ce to ka ga mutum cikin fushi da nunkufurci da wahala mar uba gan shi in kwance hankali. Haka wadda ba ta da kamun kaka take nema ta jefa zuri'ar ta cikin wannan masifa ɗin. Kuma ko da a ce rabi ne, waɗannan suna da uba ko waɗannan suna da uba, wannan ƙwara ɗaya da uba, duka dai cikin ya riga ya shafa sauran malasifa. Ga babban abin da ya fi kuma muhimmanci shine ku mata su kiyaye kansu daga sakarcin da suke a wannan rayuwa ɗin, sakin jiki ga samari, samarin su kuma iska. Ita ma ta zama iska kenan ai. To sallah na zuwa, ku kula da yanku, ku ringa zaunar da su, kuna tattauna su, kuna ba su shawari. Ba ya zama iyakar da su kawai wance kin yi mofin to shikenan, in baki ba ko kuna fita ina za ki je kawai, ba wani abu na ki ji yaya take da basira da Allah baki matsayin na uwa, kina kwankwasa kina jin ina ne matsayin take, na kai a tunani mai take ciki, ki ba ta shawari, abin ɗaukar mataki a ɗauki mataki a kai. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah kuma zai tambaye mu wannan abin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Allah zai tambaye mu da abin da Allah mu kiwo. Kuma kamar da muka sha faɗa, ƴaƴa da kuke gani rahama ce da arzikin Allah da yake barwa. Istimdadi ne, extension ne na rayuwa. Yanzu kin rayu shekara 50 ko 60 a rakin mutu, wayannan watakila su ƙara wata 50 ɗin, to duk abin da yana alkhairi yana zuwa gare ki. Extension ne na rayuwa. To idan kika lalata ki kanki asara ne. Ƴan mata da masu jira za ji wallahi samari ba a bai ban amincewa ba ne. Dan ya kawo sadaki, ya kawo ya mika, ya kawo gaisa uwa da uba ya kawo, ana cewa a yanzu an sa rana saura wata 3 da kwana 15. Wannan bai mai da ke matar shi ba, bai mai da ke matar shi ba. Wani zai iya kashe wannan kuɗin saboda biyan buƙatar shi a wajenki. Ya ba da kuɗin gaisuwa da uba, ya ba da sadaki, ya kawo tabarmi da goro da ake barawa, duk abin da ake yi. Sai ya riga maki barazana, to shi ba zai fasa in ba kaza ya faru ba. Wannan dama mutum banza ne kenan, mutum banza ne, ya fasa mana. Duk namiji da gaya maki haka dama wallahi ɗan iska ne, kuma ko kun yi aure ba ki ji daɗin shi ba. Ku kiyaye kanku. Ba yadda Allah za a ce mutum ya ji tsoron Allah, Allah wulaƙantar da shi, ba a haka. Amma Allah na iya jarraba mutane. Allah sa mu dace. Mu koma kissan mu. Annabi Isma'il, annabi na Saratu. To wannan abin da cewa Allah shine sai Allah ya yaba mata. Allah ya ga cewa ba za a batta da kishi yana musguna mata ba, domin aka zauna wannan na ɗa wannan ba ɗa, Wannan za ta aiki ɗa, wannan za ta aika ɗan, wani aiken za a je na mai ɗa, ko ba haka ba? Sai Allah ce wannan ɗan da maman shi a kai su dajin Makka, a lokacin Makka daji ce, a yi can a aje su, akwai abin da su nan gaba su ma. Ke kuma Saratu, ku yi can Sham, ku koma can wajen. Ana zuwa aka bata labari, shine ita ta fiddare gaba ɗaya kawai ta hadda marin kanta ni ɗan nan ke ka. Allah ya ce a ta'ajabi na min amrillah, kina mamaki lamarin Allah ne? Rahmatullahi wa barakatu alaikum ahlal bait, ai kuna da albarka, rahama Allah na tada ku mutanen wannan gida. A wata aka ce fa dhahikat, tana wannan abun fa dhahikat, sai al'ada ta zubo mata kawai daga yin magana fa da ta dina Allah kawai sai ga al'ada ta zo, alama mene za a samu haihuwa kenan. Fa basharnaha, fa muka bata bishara da da wa basharnaha mene bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub.
Yaqub.
Muka ce zaki haifa da Ishaku, bayan shi kuma zaki haifi mene? Akwai ɗanki jikanki kuma shi ma Yaqub, ma'ana zaki samu salsala mai tafiya kenan. Allah sa kun fahimta. To yanzu an gama da gidan Annabi Ibrahim, kuma gashi za a tafi gidan Annabi, ga mala'ikun nan sun zo za su juya su tafi. Ibrahim an bashi bishara, shi dai yana ta lamention na halakar da mutanen ci, amma Allah ce ka daina, babu komai. Annabi Lut, mutanen suka tafi, mala'iku suna zuwa gidan Annabi Lut. Waccan mata ɗin dai nan da nan sai ta hura hayakinta, ta yi alamin cewa mene, ga fa baƙin maza sun zo. Sai ga sun ja'u yuhra'una ilai, ga sun zo da sauri, an cika gidan Annabi Lut. Mazaje cewa an ce kai baƙin mazaje, fito mana da su. Ya ce a ba zan fito muku da baƙina ba, ku ba ku jin tsoron Allah ne? Ce wallahi law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma dai ina da ƙarfin yaƙakku, ko ina da waɗanda za su taya ni yaƙakku, da na yaƙe ku akan abin da kuke yi, amma ba abin zan yi. Ya ce ha'ula ibanati, ga matan da Allah halitto muku, me haɗa ku da maza? Fala tabdahun, kan ku kunyatar da ni akan baƙina. Suka ce kai ya Lutu, ka sani malana min banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid, ba abin da damu da ƴaƴanka mata, ka san abin da muke nufi, kawai ka saka mana su shikenan, ba haka ba ka sha mamaki a nan wajen. Ana diragin da Annabi Lut yana tunkuɗe suka shigo mai gida suna abin nan. Malaku suka ce ya Lut, ƙyale su, ina fatan fahimta, karbu da su, innahu ja'a amru rabbika, al'amarin Ubangijinka ya zo masu ne. Kun fahimta? Yayi ƙoƙari dan raba su a wajen, shi kenan suke ce mashi ai waɗannan mutanen mu mala'ikun Allah ne, ko mun zo mu halakar da su ne. To ya ce to saboda sun dame shi, to shi za a halakar da su yanzu ko sai an jima? Sai aka ce a'a, kuma kakkai ga ga'in taku da ɗan adam, sai gobe da asuba za a halakar da su. Da haka idan gari ya waye da asuba, duka ina ka ina ka ƴaƴanka da matanka da wani suke yadda da kai musulmai, ku tarkata ku bar garin nan maza, in kuka tafi kakku wege ba waigowa. Sai ce to alaisa subu bi qarib, suka ce mashi asubu ni, sai ka ce asubu ai kusa ce, asuba na yi shi Annabi Lut ya tarkata ina shi, ana tafiya ana tafiya har da ita wannan munafakar matar. Mu kenan hatta annabawa Allah kan jarabce su da miyagun mata kenan, ko ba haka ba? Ana tafiya can ita kuma sai mene sai ta waiga, dama sun ce mai dama ita kam da ita za a yi. Yanzu ka ga mummunan aiki ko ba kai kake ba, idan kana taimakawa a yi, idan azaba ta sauka har da kai za ta shafa. A ni ba ruwana, ni na ƙyale su, ga wallahi da ruwanki. In dai kina taimakawa ai wa Allah saƙo, to idan hukuncin Allah tashi sauka har da kai mai taimakon ai saɓa. Ita ba luwaɗin take ba, ba lesbian take yi ba, amma me take yi? Tana ba da haɗin kai da ba da information, da haka da ita za a halakar. Da haka Nuhu, na manta da tsakiyata, wane ne zan je ɗauko shi, dama san da ita ciki. Ta koma can shikenan. Dai lokacin kuma mutanen Annabi sun ga sun baggari gaba ɗaya.
Allah ya aiko da mala'iku cewa to abin da za a yi masu kulun kulufita za a yi masu shine aka cicciɗo garin gaba ɗaya. Allah ce faja'alna aliha safilaha, muka sanya garin sama ya koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ma'ana kifin masa aka kifa su gaba ɗaya haka. Kun fahimta? Aka kifa garin gaba ɗaya. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, aka ringa jeho su da duwar watsu na wuta, aka kifa gaba ɗaya, ba wanda ya tsira garin. Ga duwatsu na azaba da aka yi musu wannan azaba shikenan sai garin kuma sai zama gaba ɗaya nake sai wani baƙin ruwa ya mamaye garin. To shine Allah ke ba Quraysha labari cewa ku ringa lura, ai in kuka wuce a ƙaryatu Lut har yanzu garin nana za ga je ka tada shi wani baƙin ruwa. Malam Abubakar Gumi ke cewa shi ya je ya ga wajen, za ga ruwa ne gashi da wani baƙin kirin, ko tsuntsu bai sha ko wucewa ta wajen garin. Ina fatan fahimta. To ku yanzu wannan musifa da makaranta ta mutanen annabi da aka halakar da su, yanzu in ban da albarkacin addu'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana, kuna ganuwa da ba halakar da mu ba? Yanzu matsalar luwaɗi, samari bai maza masa hanyar neman kuɗi ba. Ka ga yaro kawai yana hawa falla falla mota, me sana'a shi? Wai yana zuwa Abuja. To me ke Abuja? Ina fatan fahimta. Mace mata sun ma lesbians, wai kuɗi ake samu shi ma haka. Labarin da ake ba wai mata marasa har matan aure sun fara shin wannan masifar a yanzu. Mata, mace da aure da miji da 'ya'yanta tana bin mata 'yan uwanta, la haula wala quwwata illa billah. Wata kuma tabi mata tabi maza a waje da aure. Aure aure ya wuce wasa. Sai da Allah ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Aure ayoyin Allah ne, ka kuma da su kayan wasa. To kun ga zunubin da ake isa halakar da mutane, amma rahama Allah madaukakin sarki shi annabi mana addu'a cewa ya Allah kar ka halakar da al'ummar nan tawa irin yadda ka halakar da wasu al'ummi a baya. Allah ce shikenan ya Muhammad, mun maka wannan alfarma din, ba za a yi masa wannan azaba ba. Amma fa bai hana Allah mana azaba ta hauhawa farashi ba. Kun fahimta? Azaba ta ɗumama yanayi, azaba ta rashin kwanciyar hankali, azaba ta kidnapping, ta Boko Haram, azaba ta azzaluman shugabanni, duk fa za a yi ta gani ita kuma. Allah sa kun fahimta. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'an mu da ka tsare ka ya Allah, ba dan iyayen ba dan iyawan ba kuma. Allah ka yafe mana gajiyawa mu da sakacin mu gaba ɗaya, abinda muke na ganganci da na kuskure da wani mu sani ba, Allah ka yafe mana. To Allah yake cewa wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith, muka tsiratar da shi daga alƙaryar nan da ta kasance tana aikata khaba'ith, miyagun zinabai. Mun ji iya manyan miyagun zunuban wanda Allah ba mu labari a wasu cikin Qur'ani. Allah ce innahum, abin da sa muka masa wannan azaba, kanu qauma sau'in, sun kasance miyagun mutane, fasiki ne kuma fasikai, wanda duk wata doka ta Allah ba sa mata biyayya. Ina fatan fahimta. Sai Allah ce wa adkhalnahu fi rahmatina, shi kuma annabi Lut sai muka shigar da shi cikin rahamanmu. Wa adkhalnahu fi rahmatina, muka sanya cikin rahamanmu. Wasu malaman suka ce ar-rahma shine annubuwa, wasu suka ce al-islam, wasu suka ce aljanna, wasu suka ce kuma al-inja'u min al-azab. Ma'ana mun shiga da shi da rahama, mun bashi annabta ga musulunci, sannan kuma shi dan aljanna ne, annabi Lut din kenan. Sai Allah ke cewa innahu minas salihina, abin da yasa haka saboda yana ga cikin mutane na gari. Mina as-salihin, yana ga cikin mutane na gari. Za mu ji a wannan sura in Allah kai mu yawai maimaita kalmar salihina salihina, annabawa kaza, wa dhanun wa dhul kifli kullum min as-sabirin, haka innahum min as-salihina. As-salaha za ta maimaito akan annabawa. Za mu sharhin wannan matsala din insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Na'am, bismillah malam. Wa nuhan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Na'am. Wa nuhan idh nada min qablu, haka da annabi Nuh lokacin da ya kira mu min qablu, kafin halakar da mutanen annabi Lut ɗin nan gaba ɗaya, shine min qablu, ay min qabli ihlaki qaumi Lut, ai a baya ma annabi Nuhu ya kira mu, iznada ya kira mu, ya roƙe mu, fastajabna lahu, muka amsa masa. Me roƙon da yi shine rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Da cikumurɗa ta cikumurɗa, annabi Nuhu ya rasa yadda zai shekara 50,000 yana wa'azi, bai samu wanda wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan suka imani da shi. Annabi Nuhu ya ga mutane ba mutanen kirki ba ne, shine ƙarshe sai masa addu'a, ya roki Allah, izna da ya roki Allah, fastajabna lahu, sai muka amsa masa cewa za mu halaka da shi. Inni magalubun fantasir, Allah ka taimake ni akan su. Fanajjayna, Allah ce sai muka halakar da shi kuma muka tserar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, min al-karbil azim, daga wato damuwa mai girma, alkarb damuwa, bakin ciki mai girma. Wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi min ma'ana suka ce ma'anarta shine ala, wa nasarnahu min ay ala qaumi, muka taimake shi akan jama'an nan nasu alladhina kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'i, dan sun kasance miyagun mutane ne. Fa agraqnahum ajma'ina, muka halaka da su gaba ɗayan su suma. Za mu ja burki nan, Allah kan gobe sai mu tayi da sharhin wannan ayoyi. Abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.